Allah ya fi son ka roƙi abu biyu: ka roƙi duniya, ka roƙi lahira. Kuma mai duniyar mai lahira Allah ne. In ya baka duniyar, ba wani tawaya zai ba. In ya baka lahira, ba tawaya zai ba. Kamar idan ka yi da'a, kanka kawa; in kai sabo, kanka kaiwa. Sabo baya ragar Allah, da'a ba ta ƙara Allah. Da'a mu take amfana, cutarwa mu take cutarwa, da sabo mu yake cutarwa. Saboda haka mu yi wa Allah magiya, mu sa rai. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. In za ku roki Allah, ku sa rai, ku sakankance cewa Allah zai amsa muku. Ku sani baya amsa addu'a wanda ya ɗau abu da wasa ko kuma ya zama gafalalle. Kuma yake cewa ana amsa addu'an ɗayan ku mutuƙar bai gaggawa ba. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Kayi addu'a ka ce ni har yanzu ban gani ba, ai ba kayanka ba ne, dama roƙo kai. Tunda ba kayanka ba ne, roƙo kai, kuma ka jira. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, yaqulu qad da'awtu, qad da'awtu, falam yustajab li. Yace ni na yi roƙo, na yi roƙo, har yanzu ban ga amsa mun ba. To alama ce ta ba za a amsa maka ba. Kuma ya ce duk wanda ya roƙi Allah, Allah yana bashi buƙata ta hanya uku. Da haka lokacin da ka roƙi Allah, ko da daidai wannan abin da ka roƙa bai samu ba, to ka tabbatar cewa baka yi asara ba, domin Allah zai baka, imma ya baka abin ko sama da shi, ko daidai da shi, ko ƙasa da shi, ko kuma ya jinkirta zuwa wani lokaci da Allah ya ga dama, ko kuma kana da wani sabo gingime mai, sai Allah ta'ala ya share maka sabon sakamakon abin da ka roƙa, ko kuma akawun ɗinka na lahira babu ka da lada mai yawa wanda zai sa Allah ya maka rahama, sai Allah ya aje maka wannan ya zame maka lada a gaban sa ranar alkiyama. Zaka kada mutum ya fidda.